A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karatun littafin Muqarrarut Tauhid. Idan har ba ku manta ba, a saduwanmu na ƙarshe mun kammala kashi na farko a cikin wannan littafin, wanda muka alƙawarta cewa insha Allah a saduwanmu na gaba za mu ci gaba daga kashi na biyu. Kuma a yau ɗin nan insha Allahu za mu fara. A kashi na biyu dai an fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, wato Muqarrarut Tauhidi litalamidi saffi thani al-ibtida'iyyi, wato muƙarar na tauhidi na ɗaliban aji biyu na firamare. Al-usulu thalathatu, wato asalai guda uku. Su'al, tambaya. Mal usulu thalatha allati yajibu 'ala al-insani ma'rifatuha wal amalu biha? Tam, waɗanne ne asalai guda uku da ya wajaba akan kowane mutum ya san su kuma ya yi aiki da su? Jawab, ansa. Awwalan, na farko. Hiya ma'rifatul abdi rabbahu, shine sanin bawa ubangijinsa. Wa huwa Allahu alladhi awjadahu min al-adami wa rabbahu bin ni'ami. Ya samar da shi daga babu kuma ya raine shi da ni'imomi. Wa anna rabbu subhanahu wa ta'ala, ya san kuma cewa Ubangiji ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka. Huwa khaliqus samawati wal ardi, shine mahaliccin sammai da ƙasai, wal laili wan nahari, da dare da yini, washamsi wal qamari, da rana da wata. Wa huwa alladhi yunazzilul madara, shi ke saukar da ruwa. Wa yunbitu zar'a wa yarzuqu ibadahu, yake tsiro da shuka, yake azurta bayinsa. Fa huwa alladhi yastahiqqul ibadata duna siwahu, shine ya cancanta a bautawa ba waninsa ba. Qala Allahu ta'ala, Allah maɗaukaki yana faɗa. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arshi yughshi al-layla an-nahara wa yatlubuhu hathithan wash-shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Lallai fa Ubangijinku shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai a gwargwadon kwana 6, sannan ya daidaita a bisa al'arshi, yana lulluɓe rana da dare, kowanne yana neman kowanne da gaggawa. Ya halicci rana da wata da taurari, duka ababen horewa ne da umarninsa. Ku saurara, halitta da al'amari na Allah ne, Allah Ubangijin talikai, alherinsa ya girmama. Suratul A'raf, aya ta 54. Masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen darasinmu na yau. Idan dai har kun duba dai na ce wannan asalai ne guda uku, wato za mu ga amsoshi ne guda uku a cikin wannan darasin da muka fara a yau. A yau dai mun fara ne da amsa na farko. To kuma insha Allahu a shirinmu na gaba za mu ci gaba daga amsa na biyu. Za ku ga muna ɗauko darussa kaɗan-kaɗan, ba ma so mu dinga jan darussan suna tsayi, saboda muna so ne ku masu kallon mu ku dinga iya abin da muke koyarwa kuma ku dinga haddacewa, saboda haddacewa yana da matuƙar muhimmanci sosai. Ina fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.